Barkanmu da sake haɗuwa. Za mu tauna abubuwa guda biyu a wannan bidiyon. Abu na farko, nuni a zahirance yadda sigar KYC na Pi Network zai gudana. Sai abu na biyu, damar da kowa yake da ita don zama ɗaya daga cikin ma'aikatan da Pi za su ɗauka don taya su aikin KYC. Kamar yadda bayanai ya gabata a bidiyonmu na baya, batu masu matuƙar muhimmanci game da KYC, bayanansa da kuma hasashen farashin Pi da sauran bayanai masu muhimmanci, wanda ina mai baka shawarar ka saurari wannan bidiyon na baya da muka ɗora. Sannan kafin mu tsunduma a bidiyon mu, buƙatar nan da na saba nema ga sabbin shigowa wannan channel ɗin namu Bin Usman TV na yin subscribe da like, domin haka yana ba mu ƙwarin gwiwa. Mun gode. Abu biyu kacal ake buƙata yayin KYC. Na farko, wayarka da zaka KYC da ita, sai ID card. Da farko zaka buƙaci, ko na ce za a buƙaci ka sanya sunan ƙasarka, sannan da nau'in kalar ID card ɗin da za ka yi KYC da shi, kamar yadda muke gani a hoton nan. Ma'ana international passport za ka yi amfani da shi ko national ID card ko voters card, ya danganta. Sai ka danna 'yar kibiyan nan wajen da suka sanya ID type, sannan ka yi confirming shekarunka sun haura 18. Abu na gaba da za ka yi shine za ka ɗauki hoton ID card ɗinka, sannan ka tabbata ID card ɗinka yana kan horizontal position, ma'ana kar ka ɗauke shi a tsaye ko kuma a karkace da a sauransu. A yadda yake a haka a faɗin shi da yanayin gidan da suka baka, a haka za ka ɗauke shi kuma ya cif cif da gidan. Amma idan kyamarar ka ta ɗaukar maka shi a karkace, to kana da damar da za ka daidaita shi ya zo daidai da yadda suke buƙata. Idan ka lura, ga wasu abubuwa nan a gaban hoton ID card ɗin guda uku, da su za ka yi amfani wajen gyara ID card ɗin naka ya dawo daidai saitin da kake so, ko kuma ka goge gaba ɗaya idan kana son ka sake ɗaukar wani. Sannan bayan ka gama ɗaukar hoton national ID card ɗin naka, ko ma dai wani ID card ne ya yi daidai, sai ka ɗan scroll ƙasa, za ka ga inda suka buƙaci ka sanya sunan da ya fito a jikin ID card ɗinka. Sannan sai ka saka, sun buƙaci ka sa name ɗinka da last name. Name ɗinka shine sunanka, shi kuma last name ragowar sunayenka, ma'ana sunan mahaifi da kuma kaka. To daga nan za ka danna next. In ka danna next, za su nuna maka inda za su buƙaci ka ɗan yi ƙaramin bidiyo haka na ɗaukar hoton iya kanka, kana mai motsa sassa na kan naka, ka juya shi can, ka juya shi nan, ka buɗe baki kai haka, domin tantance gaskiyar wanda yake KYC ɗin shine a cikin hoton, kuma shi mutum ne ake mai KYC ba robot ba. Sannan kana gama yin wannan bidiyon, automatically selfie zai ɗauku. To kana gama, yana ɗaukar selfie, bayan ya gama counting na 3, shikenan za su alaƙanta wannan hoton da suka ɗauka da wanda yake jikin ID card ɗinka. A mafi yawan lokuta, na'urar tantancewa tana karanta abin da ke kan ID card ɗin mutum, sannan mafi yawan lokuta za ta gyara rubutun da ke kan ID card ɗin, musamman wanda bai fito clear ba, kamar yadda ya nuna a wannan hoton. A wasu lokutan da na'urar ta gaza gano ko karanta rubutun da ke cikin ID card ɗin, to za a nemi taimakon masu kula da gyaran KYC ɗinka na ɓangaren mutane, saɓanin na'ura ta gaza. Da misalin wannan ID card ɗin, za mu ga cewa hatta na hoton jikin ID card ɗin kamar a ɓamɓare yake, hoton an fitar da shi, sannan kuma za mu zare, za mu tumɓuko shi, sannan za a alaƙanta shi da hoton da ke jikin da kai selfie da shi a wajen wani ma'aikacin daban mai kula da tantancewa. Ko ta halin ƙaƙa dai, kafin wani ya gane maka bayanai da ke ID card ɗinka, za mu fara nuna maka exactly abin da zai bayyana gare su na bayananka. Sannan ba za mu tura musu bayananka ba har sai ka aminta da kanka. A matakin ƙarshe, kafin kai submit ɗin KYC ɗinka, ka tabbata bayanan da ke kan ID card ɗinka sun fito ƙwarai da gaske. Idan saɓanin haka ya kasance, to kana da damar da za ka koma ka sake ɗora wani ID card ɗin. Ya danganta da haɗin kan da za ka samu daga wajen na'urar tantancewa idan ya zamana ID card ɗinka yana da clear da kyau isasshe. Sannan don gujewa miƙa bayananka hannun validators, ma'ana ma'aikatan tantancewa, kai ƙoƙarin ID card ɗinka ya kasance yana da clear da daidaituwar da ba zai gagari na'urar tantancewa ta tantance shi ba kafin abu ya faskara a karon farko. Idan ka tabbata bayananka ya fita daidai, babu wata matsala, to za ka iya danna submit. Amma ka sani, kana danna submit, bayananka ya tafi kenan, baka da wata dama da za ka iya gyarawa. Don haka fara tabbatarwa kafin ka danna submit. Sannan ka sanya a ranka cewa cikakkun bayananka Za su sarrafu ne kaɗai daga na'urar tantancewa. Su kuma cirarrun bayananka su ne za su iya sarrafuwa a hannun ma'aikatan tantancewa idan abu ya faskara ta ɓangaren na'ura. Sannan ku sani, wannan sigar da ta zo muku a wannan bayanin na KYC za a iya canza wasu ababai idan an haɓaka application ɗin nan gaba. Yanzu za mu nuna muku exactly yadda ma'aikatan tantancewa na ɓangaren mutane za su tafiyar da aikinsu yayin da na'urar tantancewa ta gaza aikinta. Saboda tsaro, a yayin KYC yawancin ayyukan na'ura ce za ta tafiyar da aikin, wanda ya haɗa da tumɓuko ko ɓamɓaro bayanai, bayanan da suka ruɗe a cikin ID card ɗinka, daidaita bayanai, daidaita sunan account ɗinka da kuma tantance takunkumi. Ma'aikatan tantancewa za su tsoma hannu ne a cikin KYC ɗinka ne kaɗai lokacin da na'urar tantancewa ta gaza aiwatar da abubuwa kamar: na farko, tabbaci akan kalar nau'in ID card ɗinka; na biyu, bambance hotunanka da wanda ke jikin ID card ɗinka; na uku, sannan da bidiyon zahiri da za ka yi domin daƙile ha'inci yayin KYC. Sannan su ma waɗannan ma'aikatan tantancewa, kafin su samu damar shiga tsarin, sai sun tsallake KYC ɗinsu a karon farko, sannan sun yarda da dokar cewa za su kiyaye duk sirrin da suka gani ga ɓangaren wanda suke tantancewa. KYC na Pi zai iya jituwa da dubunnan nau'ikan mabambantan ID card sakamakon wanzuwar mabambantan ID card masu yawa da yanayin tsari a duniya. Ma'aikatan tantancewa da za su taya mu aiki na ɓangaren garuruwan ku ne suka fi masaniya da ilimin fuskantar bayanan da ke cikin ID card ɗinka. Wannan ta sanya KYC na Pi damar shiga loko da saƙo na kowane ɓangare na kalolin ID card na duniya. Sannan za ku iya zama ma'aikatan tantancewa, amma a ƙasar ka za ka iya kula da sashen. Sannan duk aikin mutum ɗaya kana da ladan Pi. Sannan don gujewa ajizanci na ɗan adam, za mu buƙatar da sama da mutum ɗaya duban aiki na gyaran tantancewa bayan mutum ɗaya ya kammala. Yanzu za mu ba ku misalin tattaunawar da za ta kasance tsakanin na'urar tantancewa da ma'aikacin tantancewa na jinsin mutane. A ɓangaren ID card, da farko na'ura za ta tambaye ka cewa, shin wannan ID card ɗin ingantacce ne a ƙasar ku? Idan ka amsa da e, shi kenan. Amma idan ka amsa da a'a, sai ka faɗi dalili. Ko dai hoton ID card ɗin ne bai fita ba sosai, ko kuma kalar ID card ɗin ne bai daidaita ba, ko kuma kwanakin da aka ɗibar masa ne ya ƙare, ma'ana ya expired, ko kuma ID card ɗin ya kasance na ƙarya. Amma aikinka ba za a tabbatar da shi ba har sai an tura shi shi ma zuwa ga wani ma'aikacin ya ba da exactly irin amsar da ka bayar, sannan za ku samu kyautar ku. Amma idan aka samu rashin jituwa, to za a tura wani ma'aikacin na uku shi ma ya ƙara duba akan aikin. Idan aka zo ɓangaren hoto kuma, za a tambaya, shin mutumin da ke hannun dama hotonsa iri ɗaya ne da wanda yake jikin hannun hagu? Shi ma idan ka amsa da no, za ka faɗi dalilinka na amsa da a'a. Sai ɓangaren bidiyo, za a tambaye ka, shin wannan mutum na gaske ne kuma a zahiri yake wannan bidiyon, ma'ana live yake yin sa? Sannan mu sani za a caji duk mutum ɗaya Pi ɗaya yayin KYC. Sannan za a tattara Pi ɗin a rabe wa ma'aikatan tantancewa lokacin da suka gama aikinsu. A ƙarshe muke cewa duk wanda yake da sha'awar zama ɗaya daga ma'aikatan tantancewa zai iya, matuƙar ya tsallake KYC ɗinsa a karon farko. Amma kuma tsarin amincewarmu yana da tsauri sosai, sannan za mu yi duban abubuwa da dama kafin mu aminta da shi. Sannan bugu da ƙari, ko da mun amince da kai aiki da mu, to na ɗan lokaci ne. Face idan zaton da muke fatan aiki mai kyau daga gare ka da gaskiyarka ya tabbata, to shi kenan. Abin lura game da KYC shine, na farko, babu wasu ma'aikatanmu da zaka iya gani ido da ido yayin tantancewa, don kar wani ya zo ya ce zai ma KYC a zahiri. Na biyu, sannan kar wani ya buƙaci ka bashi kuɗi yayin KYC, don ba mu da wannan ma'aikatan na zahiri da za su nemi kuɗinka. Abu na uku, kaɗai dai za mu yi amfani da inji mai sarrafa kansa ne wajen tantancewa, sai kuma ma'aikatan tantancewa na jinsin mutane wanda za su ci gaba za su gyaran KYC idan abin ya faskara ta ɓangaren na'ura. Da fatan mun ji daɗin bidiyon nan, sannan ina fatan kar mu sanya mugunta a zuciyoyinmu na ɓangaren abu biyu. Na farko, na ƙin yi mana subscribe da kuma ƙin tura 'yan uwanmu su ma su amfana, musamman wanda suke yin Pi Network. Sannan a taƙaice zan mana bayani game da yadda za ka zama ma'aikacin da za a ɗauka yayin KYC. Na farko, abin da za ka fara yi shine, da an fara tantancewa, kai ƙoƙari ka KYC ɗinka ya zama na cewa an tantance ka naka yayi. Da ka tsallake KYC, a lokacin kake da damar da za ka yi apply na zama ɗaya daga cikin ma'aikacin da za su taya Kamfanin KYC a wannan lokaci na Pi taya su aikin da za a yi na tantance al'umma. Su sun san bayanan da za su nema daga gare ka na ɓangaren tambayoyi da sauransu. Da zarar ka tsallake wannan tambayoyi, lokacin kana da damar da za ka zama ma'aikacin da za ka taya su aiki wajen tantance ma'aikatan da na'ura ta gaza aiki a kansu. Wannan kenan. Na gode, sai na ji daga gare ku. Idan da mai tambaya, comment, inda mai shawara da an ƙorafi ko kuma kai tsaye wani abu baka gane ba, za ka ajiye a comment section. Ka rubuta a ƙasan bidiyon nan. Wannan shi zai ba mu damar samun isa ga tambayar ka ko kuma ƙorafinka. Da zarar mun gani, in Allah da za mu ƙoƙarin mu isar da saƙon ya koma gare ka. Mun gode.